الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Usulud Da'awati Salafiyya na Abdulsalam Burjis rahimahullah ta'ala, mun fara tahowa, za mu tashi yau insha Allah al'asulul khamisu, asali na biyar wanda musulman farko suke tsarewa, mu ma a yanzu ake so mu tsare shi. Malam ya ce alihtimamu bi sunnatin nabawiyyati wal hirsu ala al'amali biha wa da'wati ilaiha. Wannan asali na biyar zai koyar da mu himmantuwa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwaɗayi akan aiki da wannan sunnan da kuma kira akan wannan sunna ɗin. Kenan wato Ahlus sunna suna himmantuwa da sunna, sunna, sunna. Ko da an ce an yi saɓanin malamai, abin da ya fi damunsu shine wanne ne manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. Ko da sauran ma sun daidai, to na manzon Allah ya fi zamowa daidai. To wannan yake sanya kalmar su ke haɗuwa wuri guda. Tun da aka ce ga hadisi ingantacce, duk sai su sallama. To sai ka ga babbancin gari ko makaranta ko malami baya canza su, saboda asali malamansu ɗaya ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko makarantansu ma ɗaya ce, ita ce ta sunna. To bari mu ji me malam yake cewa. Inna ahaqqa ma tana bihi almuslimu al'amalu ala iktifa'i athar nabiyhi sallallahu alaihi wasallama wa tajsidiha. Wato yana daga cikin mafi haƙƙin abin da ya kamata musulmi ya kula da shi ko ya tsare shi, shine aiki wurin tsare sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aiki da su fi hayatihi mastata ila zalika sabila, gwargwadon yadda zai iya a rayuwar shi. Wa zalika li anna al-ghayata allati yas'al muslimu li ajliha, wannan domin asalin manufa babba da kowane musulmi yake aiki domin ya same shi ko domin ya same ta, inna ma hiya tahsilul hidaya allati tusaluhu ila daris sa'ada, shine wato mutum ya samu shiriya wacce take kai shi ga gidan aljanna. Kowane mutum abin da yake nema ya samu kenan. Wa qad qala Allahu azza wa jalla wa in tuti'uhu tahtadu. Allah yake faɗi a Alƙur'ani, idan kun yi ma wannan annabin ɗa'a to za ku shiryu. Duk mai son shiriya yayi koyi da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, ko da kwa mutane sun saba, in dai ya dace da sunna to ya samu shiriya. Allah ka ba mu ita. Wa qala wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, ya ce ku bi shi, shi wannan annabin, in kun yi haka za ku samu shiriya. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wato laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, akwai abun koyi mai kyau ga manzon Allah a wurin mu sallallahu alaihi wasallama, shine abun koyin mu. Wasu zaka ga suna da abun koyi, abun Allah sauke, wasu mawaka ne a ƙasashen Turai, shine abun koyinsu. Wasu kuma zaka ga suna da abun koyi a cikin mutane, wani mai mulki shi yake burge su, shine abun koyinsu. Wani kuma zaka ga yana da abun koyi a cikin ma wasu 'yan wasan kwaikwayo. Wasu ma a cikin malamai suna da abun koyi, amma mafi kyawun abun koyi shine ka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba. Shi yake burge ka, shine rayuwar shi take baka sha'awa, kake so ka kwatanta irin rayuwar shi, wato ya zamo shine role model naka.
Kullum shi kake tunani, ya za ka yi yadda ya yi. To in ka samu irin wannan falala, to za ka samu yalwa da sa'ada a zuciyanka ko da yaushe, saboda ka ɗauki mafi kyawun wanda ya kamata kai koyi da shi. Allah ka sami koyi da annabinka. Wa hadhihi al-ayatu aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi su ne manya-manyan tushe ko ayoyin da ya kamata mai gini a kansu wurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bi aqwalihi wa af'alihi wa jami'i ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi. A cikin zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallama muna koyi da irin maganar shi. Maganar Annabi na ba mu sha'a, muna kwaikwayo. Haka ayyukan shi na ba mu sha'a, muna kwaikwayon yadda ya aiki, yadda ya rayuwa da iyali, yadda ya ci abinci, yadda ya sanya tufafi, yadda yake hira, yadda yake komai. Sannan wa jami'a ahwalihi, dukkanin yanayin shi, komai na ba mu sha'awa, harakatihi, har motsin shi ma duk suna ba mu sha'awa, da yanayin yadda yake zama shiru, ko yadda yake yin al'amura, ko yake kamewa daga yin wasu abubuwa ma, duka komai nashi ya burge mu. Wa hadhihi al-uswa, irin wannan koyi, innama yaslukuha wa yuwaffaq laha man kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wannan irin koyi, kaga mutum Annabi ne a gaban shi kawai, komai zai yi irin yadda Annabi yayi. Har wani lokaci ma fa in aka sami irin waɗannan mutanen, jahilan gari ko awwam, sai su riƙa ganin kamar duk abin da ya faɗa ko abin da ya aikata hadisi, ba su da dalili, amma saboda ganin yayi sai su ce tun da yayi to lallai Annabi ne yayi, saboda ƙa'idar da ya sa ma kanshi a rayuwa, komai irin na Annabi zai yi sallallahu alaihi wasallama. To ba wanda Allah yake datar da shi da irin wannan ɗabi'a sai wanda yake yarjullaha wal yawmal akhir, yana fatan Allah ne kawai da kuma ranar lahira, aljanna. Allah ka ba mu wannan zuciya. Amma idan duniya ce kake tunani, to ta'assi bi rasulillah ba zai yi maka ba, saboda abubuwa da yawa za su lalace maka. To sai ka haƙura ka sanya lahira ne gaba. To kuma sai ka ga arzikinka na binka fiye da yadda ajalinka ke binka, domin ya riga rubuta maka adadin me za ka samu na arziki. Ba a kora sana'a a da'awar sunna salafiya, domin dama akhdhu bil asbabi ƙa'ida ce wannan, la yunafi tawakkul. Kuma ana so ya zamo an yi riko da sababi, amma kada a dogara ga kan sababin, wato kan sana'a din. A samu sana'a amma a dogara ga Allah. In Allah ya so zai kawo maka arziki dare guda, amma kar ya zamo sana'a ko wani abu yana hana ka ambatan Allah, ko yana hana ka abin da aka halice ka domin shi. To wanda Allah ya zaɓa shi yake datar da shi da koyi da annabin nan sallama. Fa inna ma ma'ahu min al-imani wa khawfullah, abin da yake da shi min al-iman da kuma abin da kuma tsoron Allah da mutum yake da shi, wa raja'a thawabihi, da yadda mutum yake fatan lada wurin Allah, wa khawfu iqabihi, da kuma yadda yake tsoron azaban Allah, ya hissuhu ala ta'assi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan suke motsa mutum wurin ya iya zamowa yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda kake tsoron Allah da gwargwadon ƙarfin imaninka, da gwargwadon yadda kake sa abin nan, sa ran lada a wurin Allah, to da tsoron da kake yi ranar alkiyama kada azaba ta taɓa ka, to irin wannan su ne ke tunkuɗa mutum wurin ya riƙa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka mu riƙa tunani, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama amfaninmu ne, zai dawo mana ne ta ladan ranar alkiyama, mu za mu samu ɗaukaka idan mun yi. Wa sharaful mu'min wa manzilatuhu innama tuqasu bittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukakan mutum da ƙima da darajar da yake da shi ana samu ne ko ana ganewa ne gwargwadon yadda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda yake saba ma Annabi, gwargwadon yadda yake kaskantuwa.
Gwargwadon yadda yake biyayya ga sunna, gwargwadon yadda yake ɗagawa sama. Wannan haka al'amarin yake a wurin Allah. Amma ta yiwu awam ba haka su za su ga abin ba, sai su ga gwargwadon yadda ka kama sunna, gwargwadon yadda kake zama ƙasƙantacce a idonsu, saboda ka ƙi ka je ka miƙe ƙafa ka ci daɗin duniya, ka ɗaura kanka cikin karatun addini da masallaci. To su ne suke ganin shi haka, amma a wurin Allah kai ne babba maɗaukaki. In kai haƙuri zai bayyana, amma idan ka biye musu, domin ba su kai matsayin kai ƙiyasin rayuwa da su ba, tunda su yin ma sun ga abin da zai cutar da su ba su san shi ba. Don haka kaman yara ne da hankali bai zo musu ba. Kada ya zamo ka ɗauke su da su za ka yi ƙiyasin nasarar rayuwanka ko rashin nasara. Ka yi ƙiyasi ne da shari'a, gwargwadon yadda kake bin sunna Annabi, gwargwadon yadda darajar kake ɗagawa, gwargwadon yadda kake sakin sunna, gwargwadon yadda darajar kake yin ƙasa. Fa kullama kana taharrihu lis-sunna akthar, kana lid-darajati al-ula ahaq wa aula. Gwargwadon yadda kake taka tsantsan wurin bin sunna, kana bibiyan sunna, to gwargwadon yadda darajanka take ɗagawa kuma kake zamowa cikin zaɓaɓɓu. ولذا كان السلف السابقون من التابعين رحمة الله تعالى عليهم يجعلون المعيار الذي يؤخذ به عن الرجل العلم. Da wannan ne as-salaf, musulmin farko, as-sabiquna, wanda suka riga suka tafi na ƙwarai cikin tabi'ai, Allah ya rahamshe su, suke sanya mi'yar, abin awo, yadda suke auna mutum, allazi yu'khazu bihi ar-rajulu al-ilm, wanda ake karɓan ilimi a wurin mutum ko rashin karɓa, huwa tamassukuhu bis sunna, shine yaya yake riko da sunna. Salaf, tabi'ai da sauransu suna auna yaya kake riko da sunna ne sai su karɓi iliminka. Yaya kake sako-sako da sunna, sai su ki karɓan iliminka. Kama ƙala Ibrahimun Nakha'i, Ibrahimun Nakha'i ya ce, kanu idza ataw ar-rajula liya'khudhu anhu al-ilma nazaru ila salatihi. Ibrahimun Nakha'i ya ce idan sun zo wurin mutum za su karɓi ilimin shi, suna nazari su ga yadda yake sallah, yana sallah da kyau yadda Annabi yayi, yana sallah a lokacinta, yaya matsayin shi da sallah. Ila sunnatihi, sannan sai su duba su ga yaya yake riƙo ga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abubuwa ƙanana, ya yake sa takalmi, dama yake farawa ko hagu, ya yake fita daga masallaci, da kowace ƙafa yake fita, yaya yake shiga ban ɗaki, irin waɗannan abubuwan duk suna kula da shi in suka zo neman ilimi a wurin mutum. Wa ila hay'atihi, haka nan hay'an shi ma, yaya hay'an wannan mutum, misali ya ƙi ya bar gemu da sunna ta yi umarni a bari, ya ƙi ya bar tufafin shi saman idon sahu, to sai su ga hay'an wannan bai yi kama da hay'an mutanen da Annabi ya tarbiyyantar ba, sallallahu alaihi wasallama. Thumma ya'khuzuna anhu, in sun ga ya ci jarabawansu sai su karɓi ilimi a wurin shi. Kun ga wannan a ce a karɓi ilimi wurin wani, kar a karɓi ilimi wurin wani, ba fitina ba ne. Wasu na cewa an kawo fitina a wannan zamani, ba fitina ba ne. Daga cikin magabata sun daɗe a kan wannan, kamar Muhammad bin Sirin yana yawan faɗin, "Inna hazal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Wannan ilimi addini ne, ku duba ku ga ina za ku karɓi addini. Irin su Ja'ad ɗan Dirham da waɗansu manyan 'yan bid'a, me ya kai su ga bid'an da suka zamo a ciki yau? Saboda karatu ne wurin waɗansu mutane waɗanda suke 'yan bid'a, su sun yarda da kansu, ai ba zai iya ba mu bid'a ba, bid'a shi can, mu dai kawai kaza da Allah ya bashi muke so mu koya.